A makon da ya gabata, jigajigan jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar sun aiwatar da irin aikin da ake ce ma babu kama hannun yaro a aikinsu na neman kare mutunci da kan iyakokin ƙasarmu ta hanyar gudanar da ayyuka daban-daban a wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula. Matakan da jami'an tsaro FDS suka ɗauka sun haifar da koma baya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a halin yanzu. A bisa haka ne a yammacin ƙasar, a yankin da ake gudanar da ayyukan soja na Operation Almahaou, jajirtattun dakarun FDS kinmu sun yi nasara a kan wasu da suka yi yunkurin satar shanu a wasu ƙauyukan Anzuru da ke cikin jihar Tillabéri. A ƙarshen wannan makon ne wasu 'yan ta'adda a kan babura suka kai wa tawagar Operation Almahaou hari a yankin Ziban. Mai da martanin da aka yi ta hanyar jiragen sama tare da haɗin gwiwar sojin ƙasa ya ba da damar sanya mummunan koma baya ga maharan, domin an kashe 'yan ta'adda 15, an lalata babura 15, an kwato bindigogi ƙirar AK Karansat guda 12 tare da ƙwace kayayyakin sadarwa da kariya iri-iri, a cewar rahoton mako-mako na ayyukan soji fan da aka wallako a ranar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. A yankin da ake gudanar da aikin Operation Niyya, an kama mutane 12 da ba a yarda da su ba a tsakiyar mako a sashen Yatakala. An kuma kama wani da ake zargin ɗan ta'adda ne da mai kawo musu kaya a farkon wannan mako a garin Torodi. A arewacin ƙasa kuma, a shiyar tsaro ta biyu, jami'an sintiri sun samu nasarar kama wasu 'yan bindiga guda huɗu cikin wata mota da ke aiki a kan hanyar Inna Bangarat a Samaka a cikin makon nan. Bayan wannan mataki, an kama makamai biyu da albarsai da kuma motar da suke ciki tare da miƙa su ga jami'an tsaron da suka dace, kamar yadda ita wannan sanarwar ta fanta nuna. A matakin yankin tsaro na takwas, ayyukan da ake yi don yaƙar laifukan ta'addanci irin na tsakanin ƙasa da ƙasa, inda aka cafke wasu masu haƙar zinare na ɓoye ba bisa ƙa'ida ba har su 94, inda hakan ya haifar da kama wasu abubuwan fashewa da kuma wasu baƙin haure 14. An kuma kama motoci 18 waɗanda ba su da tambarin mota falak duk a cikin irin wannan samame. Bugu da ƙari, a tsakiyar ƙasar, a yankin da ake aikin farautar bishiya, an fuskanci matsalar tsaro a cikin wannan mako sakamakon harin da aka kai a ofishin 'yan sanda na Dabira. Maharan sun tsere kafin dakarun da za su kawo ɗoki su iso wurin. Wannan harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku da kuma jikkata ɗaya a cikin 'yan sanda. A gabashin ƙasar, a sashen cibiya ta huɗu ta dakarun haɗaka na ƙasa da ƙasa FMM, sun tare kayayyakin da aka yi niyyar kaiwa ga 'yan ta'adda a yankunan Gagam da Tumur. A daren ranar 3 zuwa 4 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, mayaƙan Boko Haram 12 sun kai farmaki biyu cikin dare a ƙauyen Kagala, inda suka ƙona rumfunoni, suka kashe mutane biyar tare da jikkata wasu shidda. Kame ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata wannan aika-aika ya sa an kai ga kama wasu mutane uku da ake da hannu a ciki. A ƙarshe, a matakin ƙauyen Waragu, an yi garkuwa da mutane uku. Yunkurin da dakarun garduna sunan na Gagam suka yi ya ba da damar kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su tare da kawar da wani maharan, a cewar sanarwar ƙarshe ta fanta wannan mako.